Me yasa wasu suke sukar hukumar tsaron farin kaya DSS? A makonnin nan ne dai mutane da dama ke ci gaba da ƙalubalantar salon yadda hukumar tsaron farin kaya DSS ke gudanar da aikinta, musamman a kafafen sada zumunta. Wannan ya biyo matakin da hukumar take ɗauka na tsare wasu mutane bisa zarginsu da wallafa ra'ayi na nuna goyon baya ga Iran a yaƙin da take yi da Isra'ila da Amurka. Haka kuma hukumar ta DSS ta gurfanar da wani mai suna Affan a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Kaduna, inda ta ce saƙon da ya wallafa yana kira da a kashe Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na iya haddasa rikicin ƙasa da ƙasa da zai shafi Najeriya. Wannan mataki ya janyo kakkausar suka daga al'umma, inda ita ma hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ƙalubalanci DSS. Haka zalika malamai, ciki har da babban limamin masallacin Alfurqan Dr. Bashir Aliyu Umar, ya soki matakin kama masu sukar Isra'ila. Wasu dai na zargin DSS da ɗaukar ɓangaranci, inda take ƙyale masu sukar Iran, yayin da wasu ke kallon matakin nata a matsayin abin da ya saɓa da doka. Wannan dai ba shine karon farko da ake ƙalubalantar hukumar ba. Ko a makonnin nan ma dai hukumar DSS ta sha suka dangane da wani jami'inta da ake zargi da sace wata yarinya 'yar jihar Jigawa da canza mata addini tare da yi mata ciki. Amma menene ra'ayinku dangane da yadda hukumar ta DSS ke gudanar da ayyukanta?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.